Kaji abin da manzon Allah ya ce, aqalahu Allahu atharatahu yawmal qiyama. Duk wani tuntube da zaka yi a kiyama, Allah zai kare ka saboda wannan abin da kai. Wa man tatabba'a aurata akhihi, mutumin da yake ta bin al'auran dan uwansa yana neman ya fallashe shi, yana son ya gane ina ne wane ya gaza, domin abin da zamanin nan ya kunsa kenan. Ya ina ne mutum ya gaza, ana nema a bankado, ka yi zunubin da ka tuba, ta ce a'a, ai ba tuban ɓarawo ƙarya ne, ba a ma yadda ba a yaɗa ma duniya kai mutumin banza ne. Duk mutumin da zai bi al'auran wani, to Allah maɗaukaki sai ya bi nashi al'auran, sai ya kunyata shi. Wa man darra musliman darra Allah bihi, wanda ya cutar da mumini, Allah ya cutar da shi. Hadde Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo hadisin da manzon Allah yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, masu jin kai su ne waɗanda Allah mai jin kai yake musu jin kai. Ashe kaga cewa da aka yi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina bai tsaya ga manzon Allah ba. Duk wanda yake son Annabi Muhammad ya kamata shi ma ya zama mai jin kai, kuma shi ne kaɗai wanda yake samun jin kai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 925. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama'u, wa man anfaqa unfiqa alai, in ka bayar a baka. Ibn al-Qayyim ya dinga jera hadisan manzon Allah, ya ta jera hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar! Allah ka tabbatar da mu akan musulunci da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.